الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Juma'a na Gwallaga a nan birnin Bauchi, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa a yau wunin Asabar, daren Lahadi, 2 ga watan 9 na shekara ta 2023 miladiya. Idan ba ku manta ba, karatunmu na ƙarshe mun karanta ayoyi wanda suka hada da aya ta 155 zuwa da 57 a cikin Suratul Bakara, wanda waɗannan ayoyi suna kunshe da darussa masu yawa. Amma lokaci bai ba mu dama mun fito da fa'idoji da darussan da suke ciki ba. Tafsiri kawai muka yi, lokaci ya tsaya sai muka dakata. Don haka mun keɓe wannan darasi a yau domin mu ƙara bayani ne akan fa'ida ɗaya ko biyu kaɗai daga cikin ɗumbin fa'idoji da suke cikin waɗannan ayoyi, musamman kuma dangane da halin da yanzu muke ciki, wadda muka ce kai ka ce waɗannan ayoyin da mu suke yi a wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin ayoyin nan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah ya ce, na rantse sai mun jarrabe ku da wani abu na jarabawoyin da suka haɗa da tsoro akan yaƙi da rashin kwanciyar hankali, da yunwa saboda ƙarancin abinci, ko kuma yana wadace amma akwai wahalar samunsa, ko kuma yana wadace kuma gashi kusa da kai ba wahalar samu amma akwai wahalar saye saboda tsadarsa. Shine alibtila'u bil ju', jarabawa ta hanyar yunwa, ko kuma mu jarrabe ku da abincin yana wadacen, yana samuwa, akwai kuɗin saye amma ba albarka, kai ta ci bai ƙoshe ka ba, ko kai ta ci ya ƙoshe ka amma ƙoshin ya jawo maka ciwo, ko kai ta ci ya ƙoshe ka bai jawo maka ciwo ba amma ya zama a sanadiyar abin da ka cin sai ya zama kana da wadatarsa, amma kuma a ce maka baka isa ka ci kaza ba, baka isa ka ci abu kaza ba. Da duk waɗannan abubuwa, duk wanda ya kai shekara 50, 60 a sama ya san lokacin da suke yara ba su san ana ce kar a ci kaza ba, kuma kowa yana da lafiyarsa har ya mutu ba za a hana shi cin komi ba. Amma yanzu zamani ne da akwai wadatar kayan abinci irin wanda a da babu su, nau'uka na kayan 'ya'yan itatuwa da da ba a san su ba yanzu akwai su. Yawan abinci da zaka gani a rumbuna na gwamnati da kasuwanni, da babu yawan irin wannan, amma duk da haka ana jin yunwa. Sannan wanda ya fi kowa wadata a cikin gidansa akwai abinci isasshe amma yana fama da ciwon yunwa, shine ulcer. Me ya haɗa mawadaci kuma da ciwon yunwa? A da kuma mutum yana jin yunwar bayi da shi amma bai kamu da ciwon komi ba. Wannan shine ma'anan jarabawa ta hanyar yunwa. Ba wai kawai shine ka ji yunwa zalla ba, a'a, abin da yunwa za ta iya jawowa ya same ka shi ma jarabawa ce ta hanyar yunwa. Waɗannan abubuwa guda biyu kaɗai a kansu za mu tsaya.
Banda sauran waɗanda suke gaba. Waɗannan abubuwa guda biyu, tsoro na rashin zaman lafiya da kuma yunwa da rashin albarkar abinci ko rashin ƙoshi, yana ɗaya daga cikin tsumagu da Allah Maɗaukakin Sarki ke da su, waɗanda yake bulala wa bayinsa a lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, kuma wa waɗanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana yin jarabawa wa bayi saboda dalili ɗayan biyu. Dalili na farko shine idan bayin sun yi laifi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu kuskurensu, ya ce da su a hirɗinsu ina nan fa, ya nuna musu inna rabbaka labil mirsad. Saboda an yi wa'azi ba su ji ba, an karantar ba su karanta ba, an koyar ba su koya ba, ko an hana sun yi, an sa sun ƙi yi. To sai Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda mu ma idan ka sa ɗanka ya ƙi yi ko ka hana shi ya yi, za ka masa tsumagiya don ya gyara. To Allah ma yana wannan tsumagiyar. Ba mala'ika zai turo ya zane ka ba, a cikin jikinka zai barka da abun da ka fi ƙarfinsa sai ya fi ƙarfinka. Shine ma'anar wato jarabawar da Allah ke yi wa bawa ta hanyar ya masa bulala don ya nuna masa yana nan. Allah ba zai turo wanda ya fi ƙarfinka ya dake ka ba, sai Allah ya sa wanda ka fi ƙarfinsa ya dake ka. Hanya ta biyu da Allah ke yin jarabawa, ko ya nuna wa mutum ba daidai ya yi ba, ko kuma ya aiko da jarabawa irin wannan na ibtila'i, shine ya zama ba saboda laifi kuka yi ba, a'a, saboda a nan gaba Allah yana so ya baku wani matsayi, sai ya jarrabe ku ya ga za ku iya haƙuri. Idan kuka yi haƙuri, sai ya baku abin da ya niyya. Idan kuka ƙi haƙuri, ba zai hana shi ya yi muku ba, amma kuma an yi muku a banza, babu sakayya. Wannan shine manufar jarabawar Allah kashi da biyu. Shi yasa a cikin wannan ayoyin zaka ji Allah a ƙarshe ya ce wa bashiris sabirin, ka yi albishir wa waɗanda suke yin haƙuri. Domin idan Allah ya maka, dole ka yi haƙuri. Amma haƙuri irin wanda zaka mayar da Allah, sai ka ce mu dama na Allah ne, ba wai zaka ce haƙuri ya zama dole. Idan mutum ya yi haƙuri saboda ba yadda zai yi ne, ko mutum ya yi haƙuri saboda haƙuri ya zama dole, ta yadda wato inda ya samu dama zai rama ko zai hana, a to wannan bai da ladan komi, kuma ya yi aikin banza, kuma dole Allah ya kayansa tunda ya riga ya yi niyyar yi. Ita wannan jarabawar, idan mutum ya ci, ya yi haƙuri, ya kuma gode wa Allah da ɗan kaɗan ɗin da shi ba a masa jarabawan a kai ba, to wannan sai sa Allah sai ya saka masa. Shine ma'anar la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode, duk da cewa ai a cikin abin da zaka gode akwai abin da ba daidai ba haka kake so ba, amma Allah yana so a gode masa a kowane yanayi. To idan ka gode, ni kuma sai in ƙara muku abin da ku kuke so. Kamar yadda ba a yin promotion sai an yi jarabawa ka ci, baka zuwa ajin gaba sai an yi jarabawa ka ci. To ta yaya za ka yi Allah ya baka matsayi na gaba kai baka ci jarabawa ba? Kuma jarabawar Allah mai sauƙi ne. Ba wanda Allah ya taɓa sa masa jarabawa na abin da ba zai iya ba, sai Allah ya ga zaka iya kafin ya sa maka. Shi yasa wannan shine ma'anar rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Allah ko ya ce qad fa'altu, na yi, na amsa, duk abin da zan jarabe ku da shi wanda za ku iya ne. Albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin Allah ya ce albarkacinsa a cikin wannan al'umma shine wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, zai sauke musu nauye-nauye da wahalhalu da da ake da shi, yanzu babu, saboda albarkacin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kowa a cikin al'ummar sa yana cin wannan gajiyar. Duk jarabawar Allah na ibtila'i irin wanda za a iya ci ne. Kar ka yi kaza, ka yi kaza, sannan ya sa maka ciwo, ya sa maka yunwa, ya sa muku tsoro, ya sa muku wane ne. Ba yadda za a yi Allah ya aiko annobar da za ta sa kowa ya mutu, ba za a taɓa yin haka ba. Addu'a ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a yi wa al'ummarsa irin abin da aka yi wa 'yan baya. Ai 'yan baya idan an zo akan halaka kowa ne, thumma yub'athuna ala niyyatihim, da wanda yayi da wanda bai yi ba duk za a kama su, amma daga baya sai a tashe su akan niyyarsu. Lokacin da Allah ya tashi halaka mutanen Annabi Nuh, Ai cayi rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran, ai la tadhar ahadan minhum ala qaidil haya, kar ka bar kowa da rai. Sai Allah ya kashe kowa. Dabbobin da aka kashe a lokacin sun yi laifi ne? Tsuntsayen da aka kashe sun yi laifi? Kifaye, kowa ya mutu. Ai ba laifi suka yi ba. To kaga idan Allah ya tashi tsumagiya a da zai yi wa kowa, amma yanzu Allah baya yin irin wannan ta yadda kowa zai mutu, sai zama sai waɗanda suka taɓa sai a taɓa su. Shi kuma manufar Allah akan yin wannan shine ya muku domin ku san yana nan, sai ku koma gare shi don ku gane cewa ba mai iya kawarwa sai Allah, dama ba wanda ya kawo sai shi. Wannan shine ma'anar sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zama bayan Allah ya kwaranye musu damuwar, sai kuma ya ba su lada, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. A cikin waɗannan abubuwa guda biyu na farko, Allah ya haɗa tsoro da yunwa, saboda abubuwa ne guda biyu da suke tafiya tare. Idan akwai tsoro, akwai yaƙi, akwai rashin zaman lafiya, to ba dole a ji yunwa. Saboda sai mutum ya yi aiki a gona, an shuka, ya tsira, an girba, kafin a samu abin da za a ci. Idan akwai tsoro za a iya wannan? Ba za a iya ba. Idan ko akwai yunwa, to zai zama akwai tsananin talauci, saboda duk abin da mutane suka tara na dukiya zai zama ƙarshensa a sayi abinci ne, saboda shine mafi girman wato abu da ya zama essential a rayuwar ɗan adam. Don haka duk kuɗaɗen mutane sai ta tafiya akan abinci. Wannan kuma sai ya kashe tattalin arziki ta sauran wurin. Shi yasa Allah ce wa naqsin minal amwal, saboda in dai har an samu alkhawf da alju', to komai yana iya zuwa a baya. Amma Allah ya fara da su saboda su ne mafi girman tsumagun Allah. Tsumagun da Allah ke da su na yin duka wa mutane bayi domin su dawo cikin taitayinsu suna da yawa, ba wanda ya san yawansu sai Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san yawan rundunonin Ubangijinka waɗanda da su yake yin horo sai shi. Allah ya ce walillahi junudu samawati wal ard. Allah shine mamallaki kuma mai saukar da kuma mai wato horar da rundunonin sama da ƙasa su yi abin da yake so wa wanda ya ga dama. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah yana sane duk abin da kaga ya faru, ba ya faru ba ne ba tare da sanin Allah ba. Allah yana sane. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Shine wa kana Allahu aliman. Allah ya sani, ya san su waye ya dace ya saukar musu, kuma ya san a yaushe ya dace. Shi yasa Allah ya hada da hakiman. Allah yana da hikima. Idan ka ga a zamanin ku ana yunwa, ana wahala, to Allah ya san da ku, ba ya manta ba ne. Duk addu'ar da kuke, kar ku ɗauka Allah bai sani ba, ya sani kuma yana ji. Amma akwai hikimar da ta sa ake muku har yanzu. Wannan abin da ya same ku a yanzu, dama a yanzu ya dace, ba daga ba gaba ba. Sannan da kuka ga ba a yi wa wasu ba, bai dace da su ba ne, da ku ya dace. Saboda Allah yana da hikima, yada'ul umura fi mawaziniha, fi mawadi'iha. Allah yana ajiye komi a inda ya dace. Allah bai taɓa yin abu daga baya ya gane ya ce ka ba waɗannan da ya kamata ba, bari in juya musu. A'a, waɗanda duk ka ga ya musu, wasu ne dama ya tsara zai yi, kuma su suka cancanta a yi musu. To waɗannan tsoro shine a ce ba zaman lafiya. Babu abin da ya fi girma a rayuwar ɗan adam kamar rashin zaman lafiya. Shi ya mafi yunwa muni. Idan ba kwanciyar hankali, ga abincin ma ba za ka iya ci ba. Idan ba kwanciyar hankali, mutum wallahi zai manta ma da sunan yunwa, zai manta da wani abu ya bacci, zai manta da sutura, zai manta da duk wani abu a duniya. Yana buƙatar kawai ya zauna lafiya, ya tsira da ransa ne. Maganar tsoro ana magana akan rai ne. Don haka gudun tsoro ya fi muni sama da gudun yunwa. To shi yasa Allah ya fara da shi. Waɗanda duk Allah ya musu wannan jarabawar, su suka fi kowa zama cikin matsala. Kuma mafi girman abin da zai rikita rayuwar ɗan adam kenan shine rashin zaman lafiya. Sannan kuma shine abu na farko da yake haifar da alju', shi ya fi haifar da yunwa sama da komi, shi ya fi haifar da naqasun minal amwal, karya tattalin arziki.
Shi ya fi kawo cututtuka idan aka ce ana yaƙi. Idan ka ɗauki misali tun daga zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukar yaƙi da sauƙi ba. Shi da kansa zai ce kar ku yi addu'ar ayi yaƙi, la tatamannaw liqa al'adu, kar ku taɓa yin fatar ayi yaƙi. Wa sallallahu al'afiya, ku roƙi Allah a zauna lafiya. Amma idan yaƙi ya zo sai ku haƙura a fuskanta, amma kar ku nema da kanku, kar ku tsokano, ko addu'a kar ku yi ka ce Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo kaza, baka san illarsa ba ne. Yaƙi na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafi girma shine yaƙin Ahzab. Bayan an yi Badar, an yi Uhud. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya zauna ya ɗan yi bacci, amma shi kwana yayi yana addu'a, saboda ya san illar yaƙi, ya san komai zai iya faruwa. Kwana yayi yana yaƙi, yana addu'a, yana kuka, mayafinsa yana bayansa, yana ɗaga hannu yana addu'a har mayafin yana faɗuwa. Abubakar ya ɗauko ya yafa masa, ya ce Ubangijinka ya ji ka, Ubangijinka ba zai tozarta ka ba. Shi kuma yana kuka yana ce ya Ubangiji, in ka bari aka kashe mun waɗannan, to wa zai bauta maka? Aka zo yaƙin Badar, yaƙin Uhud, damuwar da ta damu Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon waɗanda aka kashe masa cikin sahabbai ta mantar da shi damuwar shi an yi masa rotse a jikinsa. In ba illar yaƙi ba, don Allah kana ji za a iya kaiwa har a zo a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna wurin? Ka tuna fa da darajar sahabbai a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda bala'in yaƙi, summa wallaitum mudbirin, gudu suka yi suka bar shi. Sahabbai fa, baka taɓa yin wani mutum a duniya mai ƙarfin imani ba in dai ba annabe ba ne kamar sahabbai, wanda yana ganin mutuwa zai shiga cikinta, amma da mutuwar ta zo da gaske, saboda tsananin alkhawf ba su san lokacin da suka gudu ba, har abokan gaba suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka masa rotse aka karya masa haƙori, aka iso ga jikinsa mai albarka. Kana ji waɗannan mutane in ba bala'in yaƙi ba za su bari a zo a taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, arne ya iya isowa har jikinsa? Wannan fa shine bala'in yaƙi wanda zaka gane kana iya guduwa ka bar kowa in akwai yaƙi. Wallahi ba za ka san lokacin ma da zaka gudu ka bar shi ba, saboda tsananin bala'i na yaƙi. Wata mace ta kira ni bayan an yi rigingimun Maiduguri, tana tambaya ta akan batun kafara. Ta ce tana riƙe da ɗanta, sun gudu sun ɓuya, an yayyanka mazajensu, an kashe kowa. Ta ɗauko 'ya'yanta biyu ta rungumo su, ɗaya ya yi bacci, ɗaya ya kasa bacci. Suka ɓuya a cikin ɗaki, aka zo aka sun kulle, an biyo ana yayyanka mutane, ana hahaskawa, ana nema. Sai wannan matar yaronta sai ya fara kuka. Sauran suka ce haka zaki bari ki jawo a zo a kashe mu? Uwa fa ta shaƙe yaron nan sai da ya mutu wallahi, ta makure shi saboda ya kasa shiru kar a zo a kashe su. In abu zai iya kaiwa uwa tana riƙe da yaro da za ta bashi mama ta shaƙe shi har ya mutu, kana tsammani wani irin bala'i ne? Ta ce akwai kafara. Wannan duk daga baya kenan. Shi yasa Allah ya ce za mu jarrabe ku, don ba jarrabawa da tafi jarrabawar yaƙi. Kar ku yi fatar yaƙi. Kuma duk wani a cikin ku da zai tsokano abin da zai sa a yi yaƙi, dole ku ja masa kunne, kuma ku taru shi ku yaƙe shi, saboda bala'in da zai zo ba a kansa zai tsaya ba. Haka da yake a cikin tarihi, duk lokacin da aka yi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yaƙin Ahzab, saboda bala'i, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, ya kasa bacci kwana 2, zai kwanta amma wallahi ba zai iya bacci ba saboda bala'in yaƙi fa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce a riƙa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sai yayi arak, shine ka kwanta bacci ya ki zuwa saboda rashin kwanciyar hankali. Ya ce ala rajulun yahrisuni laila, ba zan samu wani da zai zo ya tsaya yayi gadi na ban samu in yi bacci. Sai da Az-Zubair ibn al-Awwam ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni zan yi gadin ka. Ya zare takobinsa kafin Annabi ya yi bacci.
Idan zuciya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bala'in yaƙi zai iya kaiwa ga haka. Allah ya ce kun shiga cikin bala'in da wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa, har kuna zace zace akan Allah. Yana gaya wa sahabbai ne fa, kuna zace zace, kai, shin Allah zai taimake mu, shin kaza, saboda bala'in da yaƙi yake da shi. Ku tuna da yaƙuƙuwan da suke kewaye da mu a cikin wannan zamanin. Yaƙin Siriya, ka ga yadda ya ɗaiɗaita Siriya. Yaƙin Sudan a yanzu, ka ga yadda ya ɗaiɗaita Sudan. Cikin gari ya zama kamar kufai, kowa ya watsi, ya san ga gidansa ya bari, ga dukiyarsa ya bari, yanzu ya gudu saboda rai ya zauna, in ya so komi ya tafi. Kuma wani lokaci idan wani zai tsokani yaƙi, zai ɗauka yaƙi simple ne, amma ko ta hanyar tajriba ta rayuwa, ko ba a ja maka aya ba, ka san yaƙi tatsuniya ne, ka ɗauka wai ai za mu je mu gama da su. A'a, yaƙi ba haka yake ba wallahi. Yaƙi ba haka yake ba. Amerika da ƙarfinta ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarfin soji, amma tun 2001 da Bush ya yi declaring war against terror, da aka shiga Afghanistan, sai da aka yi shekara 20 ana yaƙi. Nawa ne Afghanistan take? Da America da Allied Forces da NATO, duk waɗannan ƙasashen na Turai suka haɗu aka je Afghanistan. An ci yaƙin? Ƙarshe guduwa suka yi, suka dawo suka bar su. Abinda aka je a yakan haka aka dawo. Yanzu gwamnatin Taliban ta dawo. Kar ka ɗauka yaƙi abun wasa ne haka kawai. Ka dubi ƙarfin Rasha. Lokacin da za a fara yaƙi da Ukraine, shugaban Rasha ya ɗauka kawai ana zuwa 48 hours yake cewa za mu gama mu karɓe Ukraine. Yanzu an yi shekara guda da wata guda ana yaƙi, akwai alamun ko cikin babban birnin ba isa ba. Sannan wannan yaƙi yanzu ya shafi duk duniya, ba ya shafi Rasha ba ne kaɗai ko Turai, duk duniya tana jijjiga da wannan yaƙin. Ɗaya daga cikin musabbabin yunwan da ake a duniya, dalilin yaƙin Rasha da Ukraine yana ciki, saboda Ukraine tana cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa a duniya yawan noma na alkama da shinkafa. Galibin yawan duniya kuma sun dogara da alkama ne da ake kawa daga Ukraine. Don haka duk tsadan da abu ya tashi na abinci, sakamakon wannan yaƙin ne. Ƙasa ɗaya, Saudi Arabia, lokacin da ta yi declaring za ta yaƙi a Yaman da Houthi. Houthi ba gwamnati ba ne, ƙungiya ce fa kawai ta 'yan ta'adda, ƙungiya ce, ba gwamnati ba ce ta ƙasar. Amma tun da Saudi Arabia ta gayyato Pakistan, ta gayyato United Arab Emirates, ta gayyato sauran ƙawayenta, aka haɗu aka haɗa sojoji da kayan yaƙi, aka fara yaƙi, har yau ba a gama yaƙin nan ba. Sai dai kawai aka ce yanzu a zauna a yi sulhu, saboda an fahimci yaƙin ba zai yaƙi. Kar ka ɗauka, ballantana gwamnati da gwamnati, ƙungiya ce kawai fa. 2009 da aka ce za a yi yaƙi da Boko Haram a nan Najeriya, tun lokacin da aka yi declaring, shugaban ƙasa na lokacin ya ce, "Will finish them all." An gama yaƙin Boko Haram har yau? Yau shekara nawa? Tsakanin gwamnati ne fa da ƙungiya ɗaya. Yaƙi masifa ne. Ka san ranar da za ka fara, amma wallahi baka san ranar da za a gama ba. Bala'i ne yaƙi, kar ku neme shi, kar ku tsokano shi. Duk wanda zai tsokano yaƙi, ku tsai da shi, ku gaya masa. Idan ya ƙi shi, ku yaƙe shi akan ya jawo muku yaƙi. Allah ya tsare mu. To Allah ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro, wal ju' da yunwa. Yunwa, kamar yadda na ce, ko dai rashin abincin, ko kuma ga abincin amma kuma ba halin saya. Ita yunwa tana ɗaya daga cikin jarabawa da take sa ɗan adam ya zama abin tausayi. So da duk ƙarfin ɗan adam ya dogara ne ga abin da ya ci ya sha tukun kafin ya iya komi. Idan babu abinci, shi yasa security a rayuwa manya-manyansa guda biyu ne: da security na lives and property, sai kuma food security.
Security na lives and property shine a ce kana da rai kuma dukiyarka ta zauna lafiya, ba wanda zai kona maka, ba wanda zai kwashe maka. To daga wannan fa sai food security, shine abin da yake cikin cikinka da zai riƙe ka ka rayu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yakan saukar da jarabawa ta yunwa, kamar yadda na faɗa na farko, idan kun yi laifi sai Allah ya jarrabe ku da yunwa. Shi yasa ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'umillah. Wata alƙarya ce Allah ya ba ta zaman lafiya da aminci da arziki, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, ta ko ta ina arziki, ta sama da ƙasa da ta ko ta ina, ta hanyar kasuwanci arziki yana shigowa cikin garin, ta ƙasa noma yana, ta sama arziki yana zuba, ta ko ta ina arziki. Fa kafarat bi an'umillah, sai suka yi wa Allah butulci akan ni'imarsa, ba su gode wa abin da suke da shi, ba su gane cewa daga wurin Allah yake ba, sun kuma itirafi, sun kuma nuna wa Allah godiya ba. Shine sai Allah ce bari ɗanɗana muku, sai Allah ya saukar musu da tsumagiyar libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya kawo musu yaƙi kuma Allah ya kawo musu yunwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutanen Fir'auna da suka yi tsiya, sai Allah ya saukar musu da azaba. Ɗaya daga cikin azabarsa shine ya saukar musu da yunwa. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin, shine a hana ruwan sama. In aka hana ruwan sama ko ba za a samu cimaka ba. Sannan dalili na biyu shine Allah yakan iya sa ko kuna da imani sai Allah ya saukar musu da bala'i na yunwa. Shi wannan Allah yakan yi daga lokaci zuwa lokaci, saboda ɗaya daga cikin hanyoyinsa ne na jarraba bayi. Ku ɗan wahala, waɗansu su mutu, waɗansu su yankwane, waɗansu kamu da cutuka, waɗansu su yi wane ne, wanda suka mutu Allah ya san inda zai ajiye su, wanda suka yi wa haka dai. Jarabawa ce daga Allah, wanda ba dole ba ne Allah ya gaya maka me yasa. Kuma inna rabbaka fa'alun lima yurid, abin da yake so shi yake yi, saboda ya nuna muku ne zai iya fa, don haka sai ku koma ku yi ta tuba. To sai Allah in ya ga dama sai ya ɗauke, amma wannan kan in Allah ya ga dama yakan yi shi ko ba ku yi laifin komi ba. Misalin da zaka gani akan wannan shine abin da Allah ya gaya mana dangane da Annabi Yusufu alaihi salam. A zamaninsa an saukar musu da bala'i na yunwa. Aka yi yunwa ta shekara 7, mummunan yunwa. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Haka aka yi shekara 7. Wannan dalilin yasa Allah ya sa Annabi Yusuf alaihi salam ya zama ƙwararre a harkar tattalin arziki da kuma tsumi da tanadi. Kuma sai Allah ya sa ya zama annabi kuma ya zama minista a ɓangaren budget and planning. To wannan abun ya sa aka yi tanadin abinci, aka riƙe, aka daina exporting. Sannan aka yi ta noma, saboda tun daga farko aka yi mafarki, aka hango saura shekara 7 a yunwa, sai ce to a yi noman shekara 7, in ba abin da za a ci ba kar a fitar, kar a sayar. Shine aka yi ta tarawa, aka cika rumbunan gwamnati, aka cika ina mutane masu yi a gida su tara ko ajiye, za a yi yunwa na shekara 7, kuma sai da aka yi. Mu muna da wanda zai gaya mana cewa za a yi yunwa shekara kaza? Ba mu da shi. Shi yasa in yunwa ta zo kawai illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. To amma a yanzu ƙwararru sun yi hasashen cewa damunar bana da ta yiwu damunar baɗi ba za su yi albarka irin ta bara ba da ta bara waccan. Wannan bincike ya nuna saboda wannan matsalar ta ɗumamar yanayi. Wannan matsalar ta ɗumamar yanayi ana ganin ta kaman wasa, tana ta cin duniya, amma lokacin da za ta yi wa duniya kirif, saboda yawan abun da muke komi a duniya automobile ne, hayaƙi na fita, Kamfanoni na fitar da hayaki, komi, duk wannan abin da ake fitarwa shi ke dunkulewa a sama. In ya dunkule a sama kuma, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzn am nahnu almunzilun." Wannan almuzn din da zai ɗauko ruwan ya kawo albarkar, sai aka gurɓata shi da waɗansu abubuwan da in ya zo dole zai sa ruwan ba zai zuba yadda ake buƙata ba, ko ruwan ya zo ba zai yi amfani ya albarka yadda ake buƙata ba, ko oxygen inda zai yi yawo wanda shine namu kuma shine na tsiron, shi kuma bai da kyau, ya gurɓace, dole ya shafi duniya. Babban matattarar hanta, ai huhu na duniya da yake ba da iska wanda duk duniya take amfana da shi, dajin Amazon ne da yake can a South America, shi kuma ana ta ƙonawa, ana ta shiga. Irin wannan abun duk yana shafan duniya duka. Wannan shi yasa ɗumamar yanayi take yin yawa, shi yasa ake gani in ruwan ya zo sai a yi mai yawa, sai ya ambaliya, kamar yadda yanzu haka ake ciki a jihar Yobe, kamar yadda ake ciki satuttukan da suka wuce a Pakistan, kuma sai ta kashe mutane, ya rusa musu gidaje. In kuma ba a yi ambaliya ba, to ya kuma a rasa ruwan. In aka yi roƙon ruwa sai zo yayi yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanne ne dama dama? Kar a yi ruwan ya zama ko ka yi shukar kaga ta ɓaci a banza, ka zuba taki, takin ya ƙara ƙonawa, ko kuma a yi ruwan bayan kayi ya yi kyau, ruwan ya zo ya kwashe. Wanne ne dama dama? Duk babu ko ɗaya. Duk yanda Allah ya ga dama yana iya wa bayi. To wannan shine abin da ke jawo yunwa. To ƙasar India ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yanzu a duniya fitar da shinkafa duniya su samu. Amma ita kuma ta dakatar da fitar da shinkafa saboda ta hango bana damuna ba za ta yi kyau ba. Don haka ta ce a ajiye nata saboda food security ƙasar ta kafin ya je waje. Shi yasa ƙasar ta ita shinkafa bai yi tsada ba saboda akwai a cikin gida, amma an hana fitowa da shi. Ƙasashen da ba su da shi isasshe fa, irin mu da ba ma noma abin da zai ishe mu, dole ta yi tsada. Wannan shi yasa kaga abinci ya yi tsada saboda ya yi ƙarancin abin da za mu ci. To irin wannan wahala, kamar yadda na ce, ba dole sai saboda kafirai ba ne Allah zai musu. Allah ya yi irin haka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, jarabawa ta yunwa. Misali na farko shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin hijira yana zaune a Makka, da gwagwarmaya ta yi yawa tsakaninsa da kafirai, sun taru a wuri guda, sai kafirai suka sa musu takunkumin karya tattalin arziki, da kuma takunkumi ma kawai na kisa ne, don suka ce kar a kai musu abinci, sannan kar a sayar musu, sannan su kuma kar su fito da wani abunsu su sayar, ko ruwa kar a ba su. Wannan abun ya sa an wahala, an ji yunwa, yunwa mai tsanani, wanda da Annabi sallallahu alaihi bai taba ganin wahala irin wannan ba a rayuwarsa, saboda addini kawai. Kaga ai ba Allah baya son su ba ne, suna faɗa da waɗanda Allah baya so ne, amma su Allah ya jarrabe su, waɗanda Allah baya so din kuma suna ƙoshi. Kun gane ma'anar jarrabawar Allah? Abu Nu'aym al-Asbahani da Imam al-Baihaqi a cikin Dala'ilun Nubuwa duka nasu sun yi bayani cikakke akan irin wannan yadda abun tausayi aka yi a lokacin wannan tsananin wahalan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, wanda a ɗan tsakanin wannan lokacin ma na Khadija ta rasu, a ɗan tsakanin wannan lokacin Abu Talib abin nan shi ma ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wahala. Daga baya bayan an dawo Madina, abin bata canza zani ba, shi ma ba cikin arziki aka zo ba, saboda an zo yin aiki ne na wahala. Shi yasa Allah ya jarrabe su saboda ya ga za a iya haƙuri. Kaga Allah ya fi ƙaunarsa, Allah ya fi ƙaunar sahabbansa. Wannan zamanin Allah bai taɓa ƙaunar wani zamani kamar zamanin ba, amma ya kawo musu yunwa. Don haka jarabawa ce da Allah yake iya kawo kowa waɗanda yake so, kowa waɗanda ya fi so. Ina fata ana fahimta. Don kar ka ɗauka azaba ce kawai yunwa, a'a, wani lokaci jarabawa ce saboda wani abun alheri da Allah zai maka. Naƙuda ce, kafin mace ta haifu dole sai an sha wahala, amma daga baya kuma za ta ga ɗan tana so. To kuma kafin Allah ya haifar muku da wani abu na alheri, dole sai Allah ya jarrabe ku, kun ɗan ɗanɗana, daga baya ku ga alherin. Allah ya sa mu ga alheri a bayan namu. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kamar da ya tabbata cikin Sahihu Muslim, yana huɗuba yake cewa ku gode wa Allah, yanzu kun ga buɗi, An buɗe ƙasa kaza, arziki ya zo. Ya ce wallahi yanzu haka kamar ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fito a cikin unguwa yana yawo, kamar iska za ta ɗauke shi saboda tsananin yunwa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, ya ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin dare ko da rana, lokacin ba kowa a waje, sai hango Abubakar da Umar, wanda ya fito ta nan, wanda ya fito ta nan, ba san inda za su je ba. Ya ce kai, ina za ku je? Me ya fito da ku? Suka ce wallahi yunwa. Ya ce na rantse da Allah ni ma yunwa ce ta fito da ni, ba komai na zo yin ba, kawai yunwa ce kawai ta sa na fito tsabarta, ko Allah zai sa in samu wani abu in sa a bakina. Ce ku zo mu tafi. Ya ɗauke sai suka je gidan wani sahabi ba an sare ko za a samu wani abu. Suka yi sallama, baya nan. Matarsa ta ce ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗan jira, sai mai gida ya dawo. Lalai da marhaban da manyan baki, ya kama dabba ya yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka jira. Ka tuna da mai jin yunwa ya jira a yanka dabba, a feɗe, a gyara. Haka manzon Allah ya haƙuri ya jira sallallahu alaihi wasallam. Aka dafa, aka kawo romo, aka kawo wane ne, aka kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci da shi da Abubakar da Umar, suka sha ruwa. Sai ce da su, wannan abin da kuka ci a yanzu, wallahi la tus'alunna an hadha an-na'im yawmal qiyama. Sai Allah ya tambaye ku wannan ni'iman cin abincin yanzu nan ranar kiyama. Suka ce ya Rasulallah, dan abincin yanzu ma? Ya ce kun fito daga gidajenku da empty ciki, yanzu za ku koma a koshe, ku ce Allah ba zai tambaye ku ba? Yanzu don Allah ƙoshinmu nawa? Da ranakun da muka ji yunwa da ranakun da muka ƙoshi, wanne ne ya fi yawa? Amma nawa godiyarmu ga Allah take, nawa yawan kukanmu yake? Wannan abun in ba Abu Huraira ne yake faɗa ba, manzan Allah ya zo yana faɗa a mumbari yana cewa muna jin yunwa. Haƙurinmu ne wallahi ya gaza. In ko ba mu nuna wa Allah za mu yi haƙuri, mun gane da gaske daga wurinsa yake ba, to Allah zai ci gaba da mana bulala, kuma ya yi mana a banza, babu ladan komi. Sai ka haƙura, ka nuna daga Allah ne, kuma ka nemi mafita daga Allah, to sai Allah ya kawo sauƙi. Saboda in ma kana zargin wani ne ya kawo maka, ai ba za ka iya kwata ba, sai ka nemi Allah ya sa shi ya baka. Sannan zamuna da yawa sun wuce lokacin da aka yi tsananin yunwa a cikin tarihin musulunci. Babban misali akan wannan shine abin da aka yi a Amul Ramada, wata shekara a zamanin Umar, shekara ta 18 bayan hijira, wanda aka yunwan da ba a taɓa ganin irinta ba. Ba ruwa, ba kayan gona, ba kayan abinci. Mutane sun cinye kayan gonan, suka fara cinye dabbobin, dabbobi suka ƙare, ba abinci. Mutanen garuruwa suka riƙa gudun hijira ana dawa cikin garin Madina. Na Madina ma ya ƙare, ba abin da ya rage sai abincin da ke rumbun gwamnati. Umar ya sa aka fito da shi, aka rinka dafa abinci, ba a ɗauka a kai maka ba, a sai a dafa shi a ce kowa ya zo ya ci. Umar ya sa aka daina dafa abinci a gidansa, ya ce wannan abin da ake dafa na 'yan gudun hijira mu ma shi za mu ci. Sai zai zauna hannunsa ya sa hannu tare da sauran sahabbai da 'yan gudun hijira, ana cin abinci tare. In sun ƙoshi ya ƙoshi, in ba su ƙoshi ba a tashi a haƙura a haka. Haka aka yi tayi, abinci zai ƙare kwata-kwata. Aka fara zama da yunwa, waɗansu akan hanya kafin su iso za su mutu. Abin da ya kai ga a ƙarshe har wato Zaid ibn Aslam yake cewa babansa yake cewa wannan abun yayi tsananin da sai da ana gani a Madina da kewayenta, sai da mutane population ɗin a cikin kashi uku, kashi biyu duk sun mutu saboda yunwa. A ce kuna da population ɗin mutum miliyan 3, mutum miliyan 2 duk yunwa ta kashe su, saura miliyan 1. Ya ce Umar hankalinsa ya tashi ta yanda ya ce inda an ci gaba da wannan yunwa ba a samu sauƙi ba, ya ce wallahi muna gani tsananin damuwa zai kashe Umar, saboda ya kasa bacci. Mutane suna jin yunwa, ina zai iya bacci? Daga baya ya aika da tawaga zuwa ƙasashe a nemo ɗauki.
Aka samu ɗauki, kayan abinci ya zo daga Masar da sauransu. Sannan Allah ya zo ya kawo ruwa, sai Amul Ramada ta zo ta wuce. Wannan haka kuma idan mutum ya duba littafan tarihi na musulunci, kamar littafin Ibnul Jauzi, Allah ya masa rahama, littafinsa Al-Muntazam fi Tarihil Muluki wal Umam, ya faɗi cewa an yi zamunan da aka yi tsananin yunwa a tarihin musulunci. Ya ce shekara ta 449 bayan hijira an yi wata irin yunwa da ta yi tsananin da ta sa kayan abinci ya yi tsadar da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Mutum ya tada filinsa zai sayar a tsakiyar birni, wani ya zo ya taya dirhami 10. Dirhami 10 a yanzu ka yi lissafi zai ba kamar miliyan 2 ne. Ya ƙi sayarwa, sha amma fili na fa haka. Da aka zo shekara, da aka zo wannan yunwan, shekara ta zagayo kenan. Da aka zo cikin wannan bala'in yunwan, yana neman wanda zai saya bai samu ba. Yanzu abinci ake nema, tsananin yunwa ya sa ya ba da filin, aka ba shi kwando ɗaya na gurasa. Tsananin yunwa ta sa shi don ya samu ya tsira da ransa, yanzu ba ta fili yake ba, ya ɗauki gurasan don yunwa ta dame shi, yana cizawa, yana ci, yana shan ruwa har sai da ya mutu. Tsananin yunwa ya sa abinci ya yi tsadar da ya ce ana sai da kwai ƙwaya ɗaya, ana sai da kwai ƙwaya ɗaya da kuɗin da ya kai ukiya ɗaya. Wannan ukiya ɗin kamar ka ce yanzu, a'a, ana sai da kwai da ƙiraɗi 10. Wannan kuɗin ka yi kiyasinsa yanzu kamar naira 100,000 kenan, kwai ƙwaya ɗaya. So da babu ne kwata-kwata, ba wani abin da za a ci. Kai, abin fa yayi munin da sai da aka zo mutane suna cin naman ɗan adam. Ya ce wallahi an sai da kare, kare fa, an sai da kare da dinari 5, shine naira miliyan 1, kare don a yanka a ci. Wannan labarai, billahi lazi la ilaha illa, ba tatsuniya ba ne, da gaske an yi su. Shekara ta 449 da shekara ta 462 aka sake maimaitawa a ƙasar Masar. Ya ce an yi yunwan da ta sa mutane suka riƙa zuwa, in ana binne mutum sai masu yunwa su zo su tone, sai su ɗauko gawan su gasa su ci. Musulmi mana. Idan mutane sun tashi za su yi hijira su shigo gari, mutum 10 sun fito, sai ka ga mutum biyu ne suka ƙaraso ko mutum uku. Sauran ina suke? Waɗannan uku ne suka cinye waɗancan, saboda sun gaza sun mutu, shi yasa su suka iya isowa. Sun gasa su sun cinye, shi yasa suka iso su yanzu. Yace a shekara ta 462 nan an yi lokacin da abin ya yi tsananin da a fadar Masar, wazirin Masar duk iyalansa sun mutu saboda yunwa. Sai ɗauko ɗansa ƙwaya ɗaya ne ya rage, sai ɗauko shi akan alfadari ya goyo. Duk garin Masar ba dabba ko ɗaya sai doki guda uku a gidan sarki. Sai hawo alfadarin sai ya zo gidan sarki, ya ajiye, ya bar wa bawa ya kula da shi, ya shiga cikin gidan sarki. Bawan yunwa ta sa ya faɗi ya kasa riƙe alfadarin. Sai mutane 'yan gari irin masu waso nan sun ga alfadari suka ce nama, suka kama, suka je suka yi bandan alfadari nan suka cinye. Kafin ya gama mitin da sarki an cinye alfadari. Sarki ya fito ransa ya ɓace, ce a kamo su. Aka kamo su, ya sa a kashe su, aka kashe su, ya ce a tsire su don kar mutane su sake irin wannan. Da aka tsire su suka koma mitin, kafin ya dawo mutane sun yayyanke naman su sun cinye saura kashi. Ibn al-Jauzi ya faɗi wannan a cikin Kitabul Muntazam.
Irin waɗannan abubuwa labarai ne da na kawo su saboda in nuna mana duk fa halin da muke ciki mu gode wa Allah. Wallahi bai kai komi ba na abin da aka yi a baya. Amma kai ka ce kukanmu na yanzu ya fi kukansu na da. Duk a wannan lokacin addu'a suke ta yi fa Allah ya kawo sauƙi. Allahumma sallim sallim. Amma mu yanzu ba ta Allah ake yi ba, a'a, ta wane ne? Kowa yana ta fagamniya. Wallahi jama'a, mu koma ga Allah. Kuma ina rantsewa da Allah, duk halin da muke cikin nan har yanzu akwai sauƙi. Duk yanda ake ciki, wallahi akwai sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. To yanzu menene mafita? Mafita ita ce akan wannan halin da ake ciki, da talakawa da waɗanda abun ya shafa, duka a koma ga Allah. Waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkar ƙaruwar talauci a Najeriya su ne shugabanni da mawadata. Su su koma ga Allah ta hanyar yin abin da Allah ya ce na sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Wajibi ne akan gwamnati da Allah ya ɗora mata nauyin al'umma ta tashi a tsaye kuma ta yi wannan yaƙi da gaske ba tare da sa siyasa a ciki ba. Kuma wajibi ne akan dukkan masu mulki su haɗa kansu, su ɗauki mataki na bai ɗaya, tun daga mataki na short term plan, abin da za a yi a yanzu don a rage raɗaɗin abun, abin da za a yi a yanzu domin a sa farashi ya sauka, da kuma long term plan na yadda za a gyara tsarin noma da gaske, ba irin tsarin noma na cuwa-cuwa wanda za a ba waɗanda ba manoma ba su cinye kuɗin, ko a ba manoman ba a sa ido ba, ko a kawo kuɗin a ce za a ware a yi abu kaza, duk kuɗin ya tafi a banza. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin noma. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin kiwon lafiya. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin ilimi. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin tsaro, a ci sauran. Akwai abin da talaka yake buƙata ne kamar wannan? Ya samu tsaron lafiyarsa. Walanabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Wannan dan talaka ba zai taba iyawa wa kansa ba sai gwamnati ta yi, saboda baya da bindiga, baya da dan sanda da soja. Wannan wajibin gwamnati ne. Sannan samarwa da mutane food security. Mutane, duk yanda mutum yake da ƙoƙari akan yayi noma, ba zai taba iya noma da hannunsa kuma ya noma abin da zai ci ba. Yanzu dole mechanized agriculture ne, ana buƙatar taki, ana buƙatar feshi, ana buƙatar waye. Dan adam da dan kuɗinsa, in dai mutum low income earner ne, ba zai iya noman da zai wadatar da shi da iyalansa ba. Dole gwamnati ta taimaka akan wannan. Sannan dole gwamnati ta buɗe gonaki nata wanda za ta yi ta tara, saboda ya zama duk lokacin da 'yan kasuwa abu ya yi tsanani, ita kuma za ta fitar ta saukar da farashi, saboda gwargwadon yawan wadatar abu, gwargwadon yawan yadda farashinsa zai sauka. Sa'an nan kuma ƙoƙarin da gwamnati za ta yi akan ta cire kuɗi, kamar yadda yanzu gwamnatin tarayya ta cire kuɗi mai yawa, sama da biliyan 200, saboda a ba da tallafi domin rage raɗaɗin cire tallafin mai. Domin cire tallafin mai sai kuma ya cire tallafin abinci ma, sai zama mutane ba su da abinci. Abin ya zama su ba ta mai ake ba yanzu, abin da zaka ci a gida ne. In ya so in ka ci ka ƙoshi ka taka a ƙasa. To amma ba abincin ma. Abun yabawa ne da gwamnatin tarayya ta cire kuɗi biliyan 5-5 ta raba wa dukkan jihohi. Wannan abun yabawa ne. Daga cikin wannan biliyan 5-5 har biliyan 2-2 ya riga ya shiga aljihun kowace jiha, sun ga alert. Amma inda matsalar take shine ba kowane ba ne cikin wanda aka bashi zai ji tsoron Allah ya isar da shi ga wanda Allah ya ce a isar masa. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Amma galibi kowa ya sani a Najeriya wannan business as usual ne. In aka ce kuɗi ya zo saboda ana jin yunwa, to wani kuma nan ne inda zai ƙoshi. In aka ce kuɗi ya zo saboda tsaro da security, nan kuma wani ne inda zai rayu. In an ce wani zai mutu, a nan ne shi kuma zai rayu. To amma wajibi ne gwamnati ta sa ido ta tabbatar da gaske ne. Sannan gwamnoni su ji tsoron Allah su yi da gaske, ya zama wannan kuɗi da aka ba su, su ji tsoron Allah, kar su ci kuma kar su bari a ci.
Abin yabawa kuma yabon gwani ya zama dole shine na ji daɗi ƙwarai da gaske da labari na albishir da jiya na ji. Jiya mun yi huɗuba akan wannan abin da nake faɗa, shi yasa na ga muhimmancinsa dole mu maimaita a yau. Wannan huɗuba ta ɗan jejje wurare, waɗansu sun ji, waɗansu sun yi niyan za su gyara, waɗansu kuma sun ji tsoron abin da aka riga aka yi a baya. Wani bawan Allah jiya ya kira ni, yana Turai, wanda asalinsa ɗan jihar Bauchi ne, Alhaji Ahmad Aminu, Alhaji Aminu Ahmad mai kamfanin Tiamin Rice da kuka sani a nan wajen garin Bauchi. Wannan bawan Allah ya kira ni saboda muna yawan tattaunawa da shi akan wannan matsalar ta abinci da sauransu. Bawan Allah ne mai yawan ƙoƙari na alkhairi ta duk hanyar da ya samu dama. Sai yake ce mun, wallahi gwamnan ku na Bauchi yayi wani abun mamaki. Ya ce ya kira shi a waya, ya ce da shi gwamnati ta saki kuɗi na palliative akan abinci, kuma yanzu na samu naira biliyan 2. Ya ce wallahi ba zan taɓa ko kwabo a cikin biliyan 2 nan ba, gashi nan zan tura maka ka fitar da shinkafa a raba wa mutane. Kaga wannan tsakani da Allah ai abun yabawa ne. Ya ce wallahi duk Najeriya ba gwamnan da ya wannan. Wannan abun ya mun daɗi ƙwarai da gaske, ya sa kuma na yi addu'ar alheri wa gwamnan Bauchi, Allah ya saka maka da alheri. Ya ce har ya riga ya tura masa kuɗi, har ya tura mun hotunan shinkafan. Na ce masa yanzu wannan shinkafa zai kai buhu nawa? Ya ce buhu 88,889. Ya ce gashi na riga an gama, har an riga an yi musu buhuhuna a 25 kg, 25 kg. Sannan kuma abu na biyu da ya ƙayatar shine shi gwamna ya kafa kwamiti, wanda kwamitin su ne wanda za su raba. Wannan duka abun yabo ne. Gwamnan Bauchi, a cikin wannan abin da kai ka riga ka ci 50%, saura 50%. Ga shawara yanda za a yi ka ci sauran 50%. Har yanzu amana bata sauka a wuyanka ba, don shinkafan nan bai je gidajen waɗannan da suke kallo na ba tukun. Kuma wallahi suna jira. Akwai waɗanda yanzu suna nan suna jira, sun wanke hannunsu suna jira wannan shinkafa ta zo su tara a sto ko a juye daga cikin buhun a sa a cikin wani aje a sake sayar musu a kasuwa. Kana da ƙarfin da wallahi in kana so wannan abun ya je wurin talaka za ka iya. Ka tsaya ka hana kanka bacci, kuma ka yi faɗa da duk wanda zai yi faɗa da hana isar wannan abun zuwa wanda abun ya cancanta. Wannan amana ce a wuyarka, kuma Allah zai tambaye ka. Wannan abun kirkin da ka yi, kar ka bari wani ya ɓata maka. Don haka ga shawara. Shawara ta farko ita ce, gwamnati za ta iya amfani da tsarin ma'aikatan gwamnati. Kowane ma'aikacin gwamnati yana da PSN number. Gwamnati tana da rekod ɗin adadin ma'aikata. Kowace ma'aikata a ɗauki adadin level daga kaza yayi ƙasa, su ne waɗanda aka yi wannan abun don su. Daga level kaza yayi sama ban da su, don za su iya saya da kansu. Sai a ware irin waɗannan, sai a kai kowace ma'aikata. A lokacin da aka zo rabawa, ka sa wannan 'yan kwamitin naka, task force ne mai tsanani tare da jami'an tsaro. A kawo wannan shinkafar a lokacin, a ce kowane ma'aikacin gwamnati ga list ɗinsu, ya zo ya zauna a wurin a raba a bashi, irin yadda ake table payment ɗin albashi. Kuma a kai 'yan jarida wanda suna gani, in ka karɓa ka ce ka karɓa, in naka bai samu ba ya faɗa, mutane suna gani live, ya ce ni gani ina da PSN number kuma ban samu nawa ba. Wannan zai sa a tona asirin waɗanda za su ɓoye. Hanya ta biyu ita ce ka yi amfani da ƙungiyoyin addini. Ƙungiyoyin addini, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Jama'atu Nasril Islam, ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar Tijjaniya, 'yan Shi'a da Kiristoci, duk waɗannan ka suna da haƙƙi a kanka, duk ɗaya ne. Don haka dukkansu shugabanninsu na addini, a ce adadin masallatai guda nawa ne a unguwa kaza, a kowane masallaci akwai adadin mutum kaza, sai a bayar a damƙa ga shugabannin ƙungiya, su kuma su ba wa masallatai limamai, ƙungiyar shugabanninta wanda aka ba su, tare da irin waɗannan jami'an da za su zo daga cikin 'yan kwamitinka su je su sani cewa an raba, saboda ba kowa ne ma'aikacin gwamnati ba. Idan aka bi ta masallatai zai iya isa hannun talakawa, in aka je ta coci coci zai isa hannun talakawa, in aka je ta markaz ɗin 'yan Shi'a zai isa hannunsu. Kowa a je a bashi, wannan na kowa da kowa.
Ne kuma kowa yana da haƙƙi a kanka. Malaman ɗariƙa a basu, a ce an ba wa gidan ɗariƙa kaza buhu kaza, saboda 'yan ɗariƙa su ji labari ga abin da aka ba wa malaminku. Don haka a lokacin da aka raba ko mutum nawa ne suka samu, mutum nawa ne suka rasa. Kaga in an ba da buhu 20,000, sai aka ga an samu adadin mutum kaza da ba su samu ba, a ƙarƙashi a ce to a binciki. Sannan hanya ta uku ita ce, akwai waɗansu da suka yi ƙoƙari na kansu wajen tattara wato lambobi na adadin mabukata a nan jihar Bauchi. Akwai kwamitin da aka yi wanda ni ina ciki, ƙarƙashin jagorancin malaminmu Professor Salisu Shehu, a lokacin da ake palliatives na COVID-19, da muka ga gwamnati duk abin da take yi tatsuniya ce, an yi an yi, amma mutanen da ake buƙata ba su gani ba. Muka zo muka kafa wannan kwamiti, aka yi ta bin mawadata da gwamnati, aka tattaro kayan abinci. Kuna da labarin lokacin da aka yi wannan, aka taro kayan abinci, sai aka kafa kwamitin waɗanda za su zaga ta hanyar amfani da 'yan agaji da masu unguwanni da sauransu. Aka zaga dukkan cikin jihar Bauchi, ina ne inda akwai asalin mabukata, har gidansu aka ja ka ɗauki rajistar gida da lambar mai gidan da adadin dependents ɗinsa a gida. Waɗanda suka yi wannan aiki, jagoransu shine gashi nan Dr. Ashiru Adamu nan. Yanzu haka yana da list na software da yake kunshe da dukkan adadin households da suke manya-manya garuruwa a cikin jihar Bauchi gaba ɗaya. Idan aka nemo Professor Salisu Shehu, shi zai kirawo waɗannan, ku kawo wannan list ɗin. So da wancan lokacin da muka yi, ba harka bace ta wade, za a ɗauka maka ne har gidanka a kai maka, aje a mika maka. Haka in gwamnati tana so ta yi wannan, za a iya bin mutum har gida a je a bashi, ko a ce su zo su taru a gidan mai unguwa, ko su taru a rumfunan zaɓe. Ai a wurin zaɓe haka ake haɗuwa da su. Don haka sai su taru a rumfunan zaɓen su, sai a ɗauka a kai, a ce a wannan rumfar zaɓen akwai adadin mutane kaza, sai amfani da wannan list ɗin, shine an tabbatar da gaske talaka ne. In ba haka aka yi ba, to wanda bai cancanta ba zai karɓa, wanda kuma asali ya cancanta abun ba zai je ga hannunsa ba. Wannan shine da gaske abin da zai sa shinkafa farashinta zai sauka da yardar Allah. Kuma adadin mutane da yawa, duk da cewa kaɗan ne, amma duk mutumin da a wannan yanayi ka ba shi 25 kilo, wallahi zai tuna da kai a cikin dare ya maka addu'a. Haka wannan ita ce a taƙaice shawarar mu ga mai girma gwamnan jihar Bauchi da gwamnatin jihar Bauchi, waɗanda suke makusantansa su ba shi wannan shawara akan a ɗauki dukkan matakin da zai sa da gaske wannan abun ya isa hannun wanda ya cancanta. Sannan nasiha ita ce, ku sauran bayin Allah waɗanda za a sa ku a ciki, da shugabanni da 'yan siyasa da manya-manyan malamai, ku ji tsoron Allah. Wannan abun ba don ku aka yi ba. Idan aka turo buhu 20 ka raba, sai ka ajiye buhu ɗaya a gidanka, alhali ka san ka fi ƙarfin wannan abun, wallahi tallahi ka ci haram. Duk mutum ko liman ko wani jami'i da aka bashi na gwamnati wanda ya san ya fi ƙarfin 25 kilo na shinkafa ya ajiye a gidansa aka ci, wallahi ya ci haram, kuma sai ya yi bayani a gaban Allah. Wannan shine abin da zai sa asalin mabukata wannan abun ya wadace su. Kuma da gaske ne mutum zai je an rage masa raɗaɗin wannan zafin idan ya samu wannan abun aka ce masa kyauta ne daga gwamnatin jihar Bauchi, daga gwamnatin tarayya. Allah Ubangiji ya sa nasiha ta isa. Sannan nasiha ce kuma zuwa ga sauran gwamnoni, kuma ku koyi da wannan. Mun fara ganin hotuna na abin tausayi a waɗansu jihohin, za a kunsa abin da bai wuce gwargwadon ɗaurin ledan shuga da zaka juya a cikin koko ba, wai a ce shine shinkafar da aka ba mutum. A bashi taliya kamar rabin tsintsiya, a ce wai wannan ne zai je dafa, wai shine palliative din gwamnatin tarayya. Ka karɓi biliyan 2 ka zo ka ba al'umman manzan Allah irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi amanar al'ummata sai ya musu algusu, ya tauye wani abu na haƙƙinsu, bai isar musu ba, Allah ka haramta masa aljanna. Wannan addu'a daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma yan amin sun amsa. Wallahi ba za ka shiga aljanna ba in ka tauye wa mutane haƙƙi ta irin wannan hanya.
Sannan abu na ƙarshe shine ku kuma talakawa. Kira na gare ku talakawa a duk inda kuke shine ku riƙe abubuwa guda huɗu a cikin lokacin da ake wahala irin wannan. Abu na farko shine ku riƙe abin da waɗannan ayoyi da muka karanta suka ce, shine Allah ya ce wasta'inu bis sabr, ku yi haƙuri, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Sannan bayan Allah ya ce a nemi taimako ta hanyar haƙuri, sai ya faɗi waɗannan ayoyi na jarabawan, sai ya ce wa bashirin sabirin, kai albishir waɗanda za su yi haƙurin da na ce a yin nan. Don haka ku yi haƙuri, jarabawa ce daga Ubangiji, kuma ku ɗauka daga Allah take. Wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri saboda Allah. Kar yawan damuwanka akan an ci kuɗi, an yi wane ne ya sa maka baƙin ciki. Baƙin cikin zai kashe ka kuma ba za a daina ci ba. Kawai ka yi haƙuri. Shawara ta biyu ita ce ku zama masu yawan ambaton Allah ta hanyar yawan istighfari. Allah ya ce yawan istighfari yana sa ya ɗauke yunwa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shawara ta uku ita ce, wato ku zama kuna da godiyar Allah akan halin da ake ciki. Saboda duk halin da ake ciki na masifan nan fa, akwai masifar da har yanzu ba a ganta ba tukun. To kar ku nuna wa Allah wannan abin da ake cikin bai sa kun koma gare shi ba, sai ce bari in ƙara. Wallahi ba za mu iya ba. To haka a gode wa Allah, sai Allah ya rage sauran. La in shakartum la azidannakum. Duk da cewa ana cikin wahala, amma fa kana da rai, da kai ake yi, wani ya riga ya mutu ma. Don haka ka gode wa Allah da kai yanzu kana da rai. Idan kana gani ana cikin wahala, to fa kana da lafiya kai. Wani kuma yanzu bai da lafiya ma, yana kwance, shi yanzu ba ma ta wannan abin duk yake ba, shi bai ma san ana yunwa ba. Shi yanzu abin da yake jikinsa yake buƙata, yana buƙata a kawo jini a sa masa, a kawo ya samu ya yi rai ya kai gobe. Sannan ku gode wa Allah akan kuna fa zaman lafiya. A mafi yawan jihohi ana zaman lafiya ne, wuraren da fitina take ita ce kaɗan. Ku gode wa Allah akan wannan. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Samun amnu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari ana zaman lafiya a garin su ba yaƙi, kuma ya samu abincin yau kaɗai, kuma lafiyarsa a gangan jikinsa, garin su ana lafiya, ya ce to wannan kamar ai an buɗe masa duniya ne gaba ɗaya. Za ka gode wa Allah. Sannan ku gode wa Allah da ku a cikin wannan abun kuna da lada a wurin Allah. Kafiri yana da lada akan wannan abun, kuma za a yi jarabawan banda shi ne, har da shi za a yi, amma iya a duniya ne shi duk abun da ake yin an je lahira kuma bayi da rabo. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kai ka gode wa Allah, a can zaka ci ko baka ci a nan ba. Sannan abu na ƙarshe, shawara ta gare ku ita ce ku nutsu don Allah. A waɗansu ƙasashen idan abu ya yi tsanani za su fito zanga-zanga ne, kar ku yi wannan. A waɗansu ƙasashen idan abu ya yi tsanani za su ɗauki doka a hannunsu ne, kar ku yi wannan. Of course idan aka yi za ku ɗan samu sauƙi, amma wahalar da za ta biyo baya ta fi tsanani. Idan aka fita aka faffasa shago, waɗanda suka ɗiba za su ci, amma dukkan gari kuma fa zai zama cikin bala'i. Kar ku jawo wannan. Zanga-zanga ba ta halatta ba saboda bala'i. Idan bala'i ya yawa za a koma ga Allah ne. Idan wani ne da laifi, Allah zai tunkuɗo shi, sai Allah ya sa ku kuma ku zauna lafiya. Amma in kuka ce za ku iya da kanku, za ku je ku yi fito na fito, sai Allah ya ce to ku je ku yi in gani ko za ku iya. Za ku iya da masu bindiga? Ba za ku iya ba. To haka shawara ta ta ƙarshe ita ce, da yawa daga cikin mutane suna cewa ana jin tsoron kar talakawa su yi fushi su fito. Don Allah kar ku yi fushi, don Allah kar ku yi fushi, ku yi haƙuri. Wali rabbika fasbir. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka kama na sauƙi, Allah ka kama na rangwame. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.